Shin ka san bambancin "I'm in the office" da kuma "I'm at the office"? Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwano wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Babban burina shine na ga 'yan uwa na Hausawa suna iya fahimtar Turanci, suna iya kuma mayar da martani a yayin da aka musu Turanci. Ba dole bane sai ka iya Turanci kamar hauka, duk yadda za a yi dai ya kasance kana iya fahimta kuma kana iya ba da amsa. Don haka zan ba mu ta'arifin "I'm in the office". Idan mutum ya ce "I'm in the office", yana nufin yana cikin office nashi ne, in ma yana yin aiki ko kuma yana zaune ko kuma yana yin wani rubuce-rubuce ko kuma yana yin meeting da mutane a cikin office nashi. Ma'anan "I'm in the office" kenan. Idan mutum ya ce kuma "I'm at the office", yana nuna location nashi ne, inda yake very close to his office. Ma'ana wannan gurin da yake yana kusa da office nashi, ba lallai in yana cikin office ɗin ba. Ta yiwu yana wani office ɗin da ba nashi ba wanda yana kusa da shi, ko yana gurin car park, ko kuma yana wani guri ko wani gurin cin abinci wanda yana kusa da office nashi, zai iya ce maka "I'm at the office. I'm at the office." Wani guri, location kusa da office nashi. So mutum zai yi amfani da "I'm at the office". Hakan ne ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka hitting mana like, ka subscribe ma wannan channel saboda samun content na ilmantarwa irin wannan. Ina faɗa maka ba za ka taɓa ka yi da na sanin mun subscription ba, saboda za ka dinga samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwano, sai mun haɗu a wani bidiyo. Bye bye.